To yanda kaga kana yin wannan hustling ɗin domin ka biya buƙatun emergency, to haka ya kamata ka yi hustling domin ka biya buƙatunka na savings, buƙatunka na investments, da kuma wasu buƙatu waɗanda suke sama da buƙatunka na yanzu.
Me za ka ajiye?
Me za ka ajiye?
Me za ka sa shi a
Me za ka sa shi a hannun jari, yanda zai zama abin da kake sawan yana ƙaruwa, yana ƙara girma.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin. Shin mai kallo na da saurare, yaya tattalin arzikinka yake ko arzikinki yake ko kuma arzikinmu yake? Musamman akan abin da muke samu. Yaya muke alkinta shi? Menene dabarun tattala abin da muke da shi? Menene dabarun kuma abin da muke da shi din, bayan mun iya sarrafa shi, mu iya ma cizga wani abu daga ciki wanda kila yana iya haifar mana da arziki a tare da mu? Wannan shine ɗaya daga cikin abin da muka faro tattaunawa a kai tun a makonnin baya, wanda kuma muna ta da buɗe al'amarin. Yau za mu yi magana ne akan tattalin arzikin da ya shafi aljihunmu, musamman ma'aikata, wanda kila za ka ji ko kuma ku ji suna ta kuka, amma kuma shin menene suke yi daidai ko muke yi daidai, menene ko muke yi ba daidai ba? Wannan ce ta sa muka ce za mu zauna da ɗaya daga cikin masana maganar tattalin arzikin da zai buɗe mana ya warware mana zare da abawa. Sunana Usman Kabara. Kar a manta a je a kalli shirinmu a ko'ina a shafukan sada zumunta, musamman YouTube, a yi subscribing, sannan kuma a tura yan uwa da abokan arziki. Sannan muna da ƙawayen talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV, Mohasa TV da Tozali TV. Duka za a iya kallon shirin Mabuɗi a wurin. Kamar yadda nace, sunana Usman Kabara, ku biyo ni a cikin shirin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka.
Yawwa, barkamu da tashi.
An tashi lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Ya hanya?
Alhamdulillah da godiya.
Madalla.
Masha Allah.
To da farko, ga wanda yau ya fara cin karo da kai a wannan faifan talabijin ɗinsa ko allon talabijin ɗinsa, da wa muke magana?
To, bismillahir rahmanir rahim, sunana Nabil Bello Sa'id. Kuma ni ɗan Kano ne. An haife ni a Kano, duk da asali na ɗan Sokoto ne. Kuma ni ne managing director na kamfanin Kunuz Investments Limited, wanda kamfani ne na fund management da yake kula da hada-hada da juya dukiyar mutane domin a samar musu riba mai ma'ana a ƙarshen wata ko ƙarshen wata 3 ko ma dai yadda suke so a tsara musu.
Haka. Wanda shi sa muka ce to kaman wasa Allah jiya haɗa mu.
Gaskiya ne.
Da na ji kana magana akan tattalin arziki, shi sa na ce to ina da ra'ayi sosai ka zo ka zauna mana a kujerar nan.
Gaskiya ne. Gaskiya
Da farko, menene ya kamata mu fara ganewa game da personal finances, wato irin abubuwan tattalin arzikin da ya shafi mu kanmu na aljihunmu da mu da rayuwarmu gaba ɗaya? Me ya kamata mu fara ganewa, shimfiɗa?
To, abin da ya kamata mu fara ganewa shine, da farko dai Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu, ya sanya mu mu zama masu kai kawo, mu motsa, mu je mu dawo, mu yi abubuwan da za mu yi domin mu samu yanda za mu samu abin buƙata. Allah kuma sai ya saka komai ya zama in abundance, ya zama ya yalwata, ya zama kowa zai ishe shi. Allah bai halicci duniya ba ta yanda abin da za mu amfana da shi ya mana kaɗan ba. In ka ga scarcity, to ko dai akwai rashin adalci a guri, ko akwai rashin tsari a guri, ko akwai rashin ilimi a wuri, ko rashin wayewa, ko wani abu mai kama da wannan. So yana da kyau mutum a game da harkar kuɗinsa ya ƙoƙari ya amfana da shi yanda ya kamata.
Wato yanda ka ƙwaƙulo su haka za su fito.
Yanda za su fito. Kuma yanda ka alkinta su haka za ka same su. In ka alkinta su da kyau za ka ji daɗin su. In ka yi bindiga da su kuma haka za su watse, su tarwatse, ka zo kana kuka kana shan mamaki.
Haka. Idan muka kalli, muka yi duba da yadda yanayin ƙasar mu take, musamman Najeriya, musamman za mu ga cewa in ka kalli arewa, kasancewar mu 'yan arewa ne, nan muka fi sani.
Arewa muna da kukan cewa akwai talauci, akwai matsaloli, kaya, abubuwan masarufi sun yi tsada, aljihun mutane a bushe, albashi ya yi kaɗan, 'yan kasuwa ba sa cin riba yadda ya kamata, 'yan ƙanana. Shin yaya ya kamata in ni ma'aikaci ne musamman, yaya zan yi da ɗan abin da nake samu kaɗan har in tunanin me zan tsirar da shi, me zan ci, me zan sha, me zan ɗau kuɗin mota in tafi aiki ko in kama gidan haya? Yaya ya kamata tunanin ma'aikaci ya fara canzawa daga a wannan lokacin daidai da wannan gaba?
To, a lokacin da muke rayuwa a ƙasa irin ta Najeriya a wannan yanayin, ko shakka babu ƙarancin abin hannunmu yana wajabta mu mu zama mun wato ainihin canza tsarin yadda muke rayuwa. Abubuwan da da aka saba yi, abubuwan da da ake yi, misali a ce a je a biya buƙata, a je a yi sharholiya, a je a ji daɗi.
Yadda aka saba.
So ko shakka babu duk wanda ya ce haka zai ci gaba da rayuwa, to zai sha wahala a ce zai sha wahala matuƙa gaya. Babban matsalar mu shine ko da ma'aikacin ne ko ɗan kasuwan ne, kuɗinsa na ƙaruwa, to sai ga kashe kuɗinsa na ƙaruwa. Saboda haka sai a samu wani kamar positive relationship tsakanin spending and income. Kuɗi na ƙaruwa, kashe kuɗi na ƙaruwa. Kuɗi na ƙaruwa, kashe kuɗi na ƙaruwa. Kuma ba da iyaka. Za ka iya in ana baka 100,000, yanzu kana rayuwa da 100,000. Yes, idan ba ta isar ka, a ɗan mammatsi, a ɗan tattakure. Sai kawai aka mai da albashinka 150,000. To fa ba zai ci gaba da rayuwar 100,000 ba ko 110,000. Sai mai da rayuwarsa 150,000 ranar.
Oh, to kuskure ne wannan kenan.
Babban ma kuskure, tunda kaga ai in ka ce za ka ci gaba da wannan rayuwar, duk yanda ka samu kuɗi ko ya ƙaru, ba abin da za ka aje, ba wani abu sabo da za ka yi, ba wata dabara da za ka yi samun kai ya ƙara girma. Sai ya zama kullum hannu baka hannu akushi. Kuma tsakanin da Allah buƙatun ɗan adam ba su da iyaka. Ba wanda zai iya cewa an ba shi kuɗi da ya ishe shi. Ko da za a baka duniya, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko a baka wani kwari na arziki na azurfa, za ka ce yana son ƙarin wani.
ɗan adam ba zai ce
Saboda haka dole yake sabautawa cewa ɗan adam ya zama mai hankali. Kamar yadda muke cewa economics, a rational consumer. Ka zama cewa kana kashe kuɗi amma bisa tsari.
Tsari.
Ka san kuɗinka me kake yi da shi.
Ka san ciwon su da zafin su.
Ka san yadda za ka yi ka ɗan matsa hannunka. Yawanci sai a ce ai kuɗin baya isa ta. Bari in ba ku misali. Idan kana samun 100,000 a wata, sai wani abu na 100,000 ya taso. Emergency.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya emergency. Ya za ka yi? Ko dai ka ci bashi, ko ka je ka nemi wata hanya da za ka ɗan kai ɗan yi buga-buga, kai hustling kuɗin ya fito. Ko dai duk yanda za ka yi. A ce ɗanka ne baya da lafiya, a kwance ranga-ranga, kuma 100,000 na ake buƙata. Ai kaga za ka tashi.
Ga kuma albashi bai zo ba.
Ga kuma albashi bai zo ba. To yanda kaga kana yin wannan hustling ɗin domin ka biya buƙatun emergency, to haka ya kamata ka yi hustling domin ka biya buƙatunka na savings, buƙatunka na investments, da kuma wasu buƙatu waɗanda suke sama da buƙatunka na yanzu.
Me za ka ajiye?
Me za ka ajiye?
Me za ka sa shi a
Me za ka sa shi a hannun jari? Yanda zai zama abin da kake sawan yana ƙaruwa, yana ƙara girma. Wanda yake samun 100,000.
Ɗari misali, zan ce to ai ya zai yi a takure.
Zai iya rayuwa da 90,000. Ko a jaraba an ka ci 98 ce.
Ka eh ce. Ka
Ɗin nan takura, ka dai takura kanka kaɗan.
Amma dai.
Amma mai amfani ne. Mai amfani. Wani yake cewa to ai ba sa raguwa ne. Nace ai ai ba raguwa za ka bayar ba.
haka mutane
Raguwa za ka kashe.
Oh, kamar yaya?
Mindset ɗinmu za mu canza. Yanzu misali aka baka 100,000, ka je kai cefane, kana cefane gidan 50,000, ana tambaya ka gida kuɗin makaranta yara 20,000 ka biya, ana tambaya ka can kuɗin mota ka bayar, ana can gas ya ƙare kuɗin, kawai sai ka ga babu 100,000.
Ta tafi.
Ta tafi. To saboda sai ka ce baka da ragowa, saboda kana tunanin raguwa za ka bayar. Amma za a ce ana kawo 100,000, kawai sai ka je ka siyo kaza da zakara sai ka ajiye.
A gida.
Kawai ka sai kaza da zakara ka ajiye.
Misali.
Sai aka kawo buƙata, ka ce to 90,000 ce ta rage.
Na siyo zakara.
Now you are spending what remains. Abin da ya raguwa kake kashewa.
Dan dole ba za ka kula kaza da zakara ba.
Kaza da zakara dai ta riga ta tsira ita. To idan muka yi haka, Idan muka sa wannan kanmu wannan discipline din, za mu ji daɗi.
Misali kenan.
Za ka ga ka ƙara takure spending ɗinka, baka yalwata shi haɗarin nan ba. Daman galibi ai ganin kuɗi yake sa a kashe su.
Wato idan na fahimce ka, Malam Nabil, za ka ga cewa na samu 100,000. Maimakon kaza zakara, na san dama misali ce kawai. Sai na ce to ina da account a banki A, amma a banki B ɗina empty ne, shine savings.
Savings.
Saboda kuɗin nan sun shigo. Saboda haka yanzu yanzu bari in tura 10,000 ta tafi can.
Dubu 10 ta tafi can.
Sai in amfani da
Wannan ga wanda yake da discipline din zai iya tura kuɗi ya aje su kuma ba zai je ya taɓa ba.
zai tura, ya ajiye, bai Matsalar kenan.
Akwai wani aboki na ya ce da ni, ni yanzu ina da wani account. Ya ce account na a PND yake. Post no debit. Ma'ana in kuɗi ya shiga ba zai fita ba.
To shine wannan to ni zan fi yarda da wannan ni ma shawara.
Ce to nan nake savings. To wannan dabara ce. In kana da irin wannan account, Eh, za ka iya za ka iya cewa a ɗora maka account ɗinka, baka so ka riƙa taɓa kuɗi a ciki.
Dan da yawa ma ba san ana yin haka ba. So zan iya zuwa banki in kwatanta min wannan.
Yawanci dalili ne yake sawa banki ya maka haka.
Sai lokaci kaza?
Ko an buɗe account ɗin akwai wani ragowar documentation da ba a yi ba, sai su sa shi cewa kuɗi zai shiga amma ba zai fita ba. Amma kai ma za ka iya bada authorization cewa a kulle account ɗin, baka buƙatar kai amfani da shi.
Ka ce a saki. Oh, a kulle kawai. Na gane.
Yawwa.
Amma dai dama access ɗin a ce zan iya cira a koyaushe yana sa in ta kashewa.
Yana sa
Ƙiuyan ma in je in gyara account ɗin in ciro ba zan yi ba.
Ai malam, wannan transfer ɗin da muka yi ya sa muna kashe kuɗi sama da yadda da muke.
Yawwa, dama ina son yi wannan magana.
Convenience. It's very convenient.
In ce in na riƙe kuɗi a hannuna, menene bambancin kuɗi na hannuna 10,000 da a cash da kuma kuɗi na cikin banki na 10,000 wanda zan yi amfani da online kawai in tura maka kuɗi ko in kashe?
Gaskiya Ya danganta da behavior na mutum, ɗabi'a ta mutum wajen kashe kuɗi.
Menene bambanci? Ɗabi'a.
Amma a fili abin yake. Nan ga 10,000 a hannuna, iya ita ce. Nan kuma account ga 50,000. Zan iya tura har 50. Nan kuma 10 ce, in ma ina son wata 10 sai na je kilan POS na je na ƙara cire wani kuɗi. Kaga akwai bambanci. Saboda haka wannan you are restricted to abin da yake gaba da kai.
Za ka
Shi yasa in kana so sai ka ce to ni zan riƙa kashe kuɗi a hannu na, ɗauko 10,000 na ajiye. Sai ta ƙare sannan in je in yi wani abu.
Ba ruwana da wani cash da ta banki.
Ba ruwana da harkar banki. To duk dai wasu abubuwa ne da zaka iya ɗan matsawa kanka, ka ɗan sawa kanka.
Na ɗabi'u.
Malam, komai mutum yake yi shi ya koya wa kansa galibi. Yanda kake koyan abu kuma haka zaka iya unlearning, ka daina koyansa, ka manta da shi, ka manta da wannan ɗabi'a.
Ka daina koya, Ka ɗauka baka koya ba.
Ka ɗauka baka koya ba. To over time, a hankali a hankali, in ka sa wa kanka irin waɗannan, zaka sha mamaki yadda zaka kana wata 10,000 ta fita baka san da ita ba.
Wato kenan kaga idan zan iya ware 10,000 goma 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 a shekara ɗaya, kaga ina da dubu ɗari da ashirin.
Dubu ɗari.
So idan emergency da kai magana ya taso, to ina da ɗan abin da zan waiwaya.
Akalla kana da wani abu da zaka waiwaya, ba za ka ci bashi ba da sauransu. Ka taɓa tunanin cewa idan ba ni da kuɗi bashi nake ci, in ba ni da kuɗi yayana nake tambaya, a'a, babana ko aboki.
Ko abokai.
To yau a ce ina da wani account wanda na ware shi, wanda zan riƙa cin bashi daga account ɗin.
Sai wahala ta zo da buƙata sai in da
Sai wahala ta zo. Sai ka yi magana da account ɗin, ka ce to account, ka yi haƙuri, ka san dama na ajiye ka saboda emergency, zan ranci kuɗi.
Bari Bari in ɗan ranta.
Sai ka ranci 20,000. Ana yin albashi sai ka mai da su.
Sai ka maida. Ɗabi'a ce wannan mai kyau.
Ɗabi'a ce. To in ka koya wa kanka irin waɗannan financial discipline, wannan horaswa ta harkar kuɗi ka koya wa kanka, to ko shakka babu za ka samu, za ka ji sausauci mai yawa sama da kawai kullum a ce da yamma za ka ci naman 5,000, a ce kawai da data ta ƙare za ka sake zuba wata.
Sassauci Me ya faru?
Abubuwa da yawa da za ka ga kashe kashen kuɗi ne da ba su da abu ko ka ɗauki aboki a je a ci abinci, ba a ce kada a yi alheri ba, amma ana yin alherin da tsari.
Ƙanana. Ba iyaka. Amma akwai bambanci.
Eh, komai da tsari. Mutum ya bindige kuɗi masu mugun yawa ya ta mamaki wai me ya faru?
Me na kashe kuɗin nan?
Kai ka kashe su, kuma in ka zauna
Har ma ka zo kana lissafi kana ce ai wai ta ina.
Wallahi to rashin tsari ne da rashin horas da kai a bisa abin da ya kamata. Zan iya tunawa sanda ina aiki, inda na bar aiki, a lokacin ina jami'a nake aiki. To
Eh, na ga kana da dama ce me matakin karatun ka, me ka karanta, na ga kana da PhD da sauransu.
Gaskiya ne. To maybe kafin mu zo wannan, bari in ba da wannan misalin.
Misalin.
To da ina aiki a jami'a, da na dawo banki sai na ga an ninka mu albashi kusan sau uku, sau huɗu.
Saboda ka da aiki a banki.
Da na dawo banki, na ce to Nabil, kai wa kanka faɗa. Rayuwarka kai ka san kai almajiri ne.
Allah sarki.
Kai ka san irin rayuwar da kake yi, kuma wancan ɗin da haka kake rayuwa. Har sadaka kana yi, har ɗan taimakon wani kana yi.
Eh, bata canza ba.
To dan me yanzu zan ce in canza wa yara na makaranta?
Ta ragu.
Dan me zan ce sai na canza unguwa?
Dan me zan ce sai na canza mota? Dan me zan ce sai na canza abokai? Dan me zan ce sai na canza sutura gaba
Dan kawai na samu sabon aiki da sabon albashi.
To wannan shine babban kuskure. Wallahi wannan Allah ya taimake ni, duk sanda aka yi albashi, kusan ɗaya bisa ukun albashin, tunda na saba Yanzu ya kasu, ya karu kusan kashi uku.
Da wancan. Uku.
To sai ɗaya bisa uku.
Sai Still kana da biyu.
Kaga a still albashi na ya karu. Ina da biyu wanda ƙari ne akan baya. To wannan zan ajiye shi, zan yi wani project. Ni ma ina da a lokaci ina da ɗabi'a cewa in dai akwai kuɗi an tambaye ni, gaskiya ina bayarwa. To maimakon ka in gani, shi yasa na baka misali da kaza da zakara.
Kaza da zakara.
To zan tabbatar na yi invested ɗinsu, wanda za mu zo kan wannan cewa duk kuɗin da ka ajiye, to ajiyar su shi ma asara ce, matuƙar ba a investing ɗinsa, matuƙar ba a saka shi.
Oh, maimaita mun. Ajiye kuɗi. Yawa, maimaita mun wannan, ina son in kalli.
Ajiyar kuɗi yana da muhimmanci, amma kuma a ajiye shi ba tare da an motsa shi ba, shi ma nashi asara ce.
Zan iya cewa ajiye kuɗi ba motsa su asara ce.
Ajiye kuɗi ba motsa su asara ne, saboda kaga akwai tsadar kaya. Idan ka ajiye 100,000 yanzu, kaya suka ƙara da tsada zuwa ƙarshen shekara, 100,000 nan ba za su sai maka wannan kayan So kaga kayi asarar value ɗin kuɗin nan.
Ba zai yi ba.
To shi yasa ake son kuɗin koya ne ya zama suna motsawa. Idan inflation kashi 2% ne a shekara, to sai ka bar kuɗinka a inda yake haifar maka da kashi 2% a shekara, kaga kuɗin bai ƙaru ba. Duk da gashi.
Bai karu ba, to nawa ya so?
To sai ka sa shi a inda ya kai kilan kashi 5, 7, 10 ko sama da haka.
Kafin
To shine za a ce kuɗinka sun amfana, ka amfana da ajiyar kuɗin nan naka.
Yeah. Kafin mu je maganan, ina son mu ɗan kalli maganan, tunda na san a ƙwarewarka akwai maganan Islamic banking.
Sosai.
Menene kwalin karatunka wanda zai daɗa tabbatar mana da wannan kujerar da ka zauna a kai?
Akaram kula. To, zan faɗa da kowane wato ainihin ƙasƙan da kai. Alhamdulillah, na yi karatu na economics, shine first degree dina, wanda na yi a Bayero University Kano. Bayan na gama, sai kuma na yi masters a banking and finance. Conventional masters ne, wanda na koyi nan na ƙara gane ya ake aikin banki, ya ake harkar kula da dukiya da sauransu. So bayan wani lokaci da yake ina aiki a jami'ar Bayero, sai guguwar Islamic finance da ta taso, sai jami'a ta ce za ya kamata tattalin arzikin musulunci, ya kamata a buɗe cibiya wacce a cibiyar nan za a riƙa koyar da Islamic finance.
Na bankin musulunci. Ko tattalin arzikin musulunci.
A lokacin, saboda ɗan kishi na da harkar finance ɗin nan, na samu na zama ni ne sakatare na kwamiti. Kuma a lokacin muka je Malaysia, muka yi karatu na 'yan satuttuka, muka dawo.
Kwas.
A course a shekara 2011, ba na yi kuskure ba, 2011. To bayan mun dawo, wannan performance ɗina kuma ya sa jami'ar Bayero ta ƙara tura ni Malaysia, na je na yi masters a Islamic banking and finance. Na yi, bayan na gama sai na dawo.
Digiri na biyu na biyu.
Na biyu, na biyu, sau biyu kenan.
Sau biyu.
Yawwa. To bayan da na dawo kuma, sai na 2015 na ƙara koma, na je na yi PhD A can Malaysia ɗin, International Islamic University Malaysia.
A can.
Na dawo a 2019. Bayan na gama kuma na dawo BUK still, na sake yin postgraduate diploma Islamic Studies and Sharia.
Ah, masha Allah.
Domin dai ya zama ɓangaren karatun addinin ma dai an ɗan ƙara fahimtarsa da kyau.
A gano komai. Dan daidai.
Bayan nan kuma akwai professional certifications da na ɗan yi nan da can, wanda suka bani dama na gane yadda aikin banki yake sosai. Domin theory daban, practice daban.
Kwarai kuwa.
So in baka yi professional certifications ɗin nan ba, wasu abubuwan sai ka ga ana ɗan maka dodorido haka, baka gane ba.
A aikace. Baka san sa a aikace ba, eh.
So bayan nan kuma gaskiya sai na 2020 sai na ce gaskiya ina ga ya isa haka harkar jami'a, bari in ɗan shiga in ga me ake yi.
A 2020.
2020 na je na aiki a Taj Bank na ɗan lokaci kan kaɗan. Na koma na yi aiki na Nirsal Microfinance Bank, wanda a nan ido na ya buɗe sosai. Muka kawo tsarin wato irin wannan bashin corona nan da ake bayarwa. So muka kawo na tsarin na musulunci.
Tallafin bashin corona.
Kuma alhamdulillah aka fara a lokacin. Bayan corona kuma abin da ya tsaya gaskiya.
Masha
To daga nan kuma gaskiya sai na dawo Jaiz Bank, wanda nan na yi shekara 4 da ɗoriya. Nan ne na fi ƙwarewa akan harkar bankin, nan ne har na zama kusan ni ne jagora na ɓangaren tsarin shari'a, kula da shari'a a Jaiz Bank.
Masha Allah.
Wanda kuma a nan ne bayan mun fito, sai kuma na ce to ya kamata mu ma mu samar da namu tsari na investment platform.
Wanda zai ba mutane dama su yi su Dasa kuɗi, su ajiye su, su ci riba su tun suna raye.
su dasa kuɗi.
Bayan sun mutu kuma iyalinsu su ci gaba da amfana da abu.
Masha Allah.
Kuma su zama suna da kuɗi a sanda suke bukata.
Ba hajaran majaran ba.
Ba ka sai Ba ka sai filoti ba ka rasa mai siya.
Mai siya. Gaskiya ne kuma ko?
Ƙwarai da gaske. Ai, investment
Haka, yau, to za mu yi wannan maganar kenan. To yanzu kafin mu yi wannan maganar, Malam Nabil, yanzu mu kalla yaya Islamic investment ne yake ne, tunda yanzu na san tunda muka fara wannan magana kuma hankalinsu ya koma nan yanzu.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske, to.
Musamman wanda suke saurare 'yan arewa musulmai.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To Islamic investment shine kai sa kuɗi a inda za a juya su, ko dai a raba riba, ko shi wanda ya juya din ya ɗauki ladan aikin sai ya dawo maka da ribar gaba ɗaya.
Ribar ka.
Na farko shine mudaraba, inda za a raba za a raba riba.
Mudaraba,
Inda kuma zai ɗauki ladan sa ya dawo maka da riba shine wakala. Kamar ka wakilta shi, kamar ma'aikaci ne ka sa shi ya maka.
Na san dai mudaraba kamar na ji shi a Taj.
Yawwa, ƙwarai da gaske. To mudaraba shine wani ya kawo kuɗi, wani ya juya kuɗi. Wannan yana da kuɗi amma ba shi da lokaci ko ba shi da skill ko ba shi da ƙwarewa da zai iya juya wannan dukiyar.
Da zai juya.
Shi kuma wannan yana da ƙwarewa, ya san yadda ake juya kuɗi, ya san makamar kuɗi, sai ya karɓi wannan kuɗin wannan, sai su haɗa, sai a yi, sai a juya. Idan an samu riba, sai wannan ya ɗauki wani kaso na riba, wannan ma ya ɗauki wani kaso na riba. Wannan shine tsari na mudaraba.
Na gane.
To bankuna suna mudaraba. Amma mudarabar da banki suke yi, musamman in ya zama na savings account, za ka ga ribar baka ma gane me ake baka. Ba ganta kuɗi ne kaɗan.
Ba ka gane.
Idan ka ajiye 100,000 a wata, ya tsaya wata ɗaya, idan ka ga an sa maka wata ₦200, 500, sai ka ka kasa ma gane menene yake faruwa.
200 ko 500 ko ya yi wuta dubu ɗaya kila.
Saɓanin capital market. Capital market a nan ne za ka sa kuɗi ka samu riba mai ɗan nauyi. Saboda su kuma ba harkar banki suke ba, su dama harkar kawai hada-hada suke.
Oh, kasuwanci ne.
Ko ita bankin can take kai kuɗinta ta samu riba, sai ta bincina maka wani ɓangare na riba
Oh, to wato kenan in na fahimce ka, kai ka kai wa banki, su sun kai wa wancan.
Su ma sun kai wa wancan.
Maimakon kai kai tsaye ka daka tsalle ka je can.
Ka daka tsalle, ka yau ka daka tsalle, sunan garinmu.
Eh, na gane.
Ka daka tsalle ka faɗa can, kawai ka je ka karɓi kuɗin. Yawwa. So ya fi mutane, muna son mutane su gane muhimmancin investing a capital market a cikin irin harkar sukuk ɗin nan, wanda a sukuk kaga zai baka kashi 20 ko 19 cikin 100 kusan. A irin su shares ɗin nan wanda suka dace da shari'a kullum Akwai tsarin da muke ba da shawarwari na yadda in mutum yana so ya sa kuɗinsa a shares, akwai yadda za a yi ka sai shares wanda suka dace, wanda suke da riba.
Shari'a.
Kuma shi shares daman dai yana buƙatar ƙwarewa. To shi yasa kake buƙatar ka wakilta wani ya maka, wanda yake ƙwararre, wanda kullum yana gaban kwamfuta yana kallon me yake faruwa.
Ya maka. Kallon me ke tafiya
Domin share tana yin sama, tana yin ƙasa. In ta yi sama, kuɗinka ne yayi daraja.
Ya daraja.
In yi ƙasa, ka yi rashi ne.
An yi rashi.
To wannan ba kowa ne zai gane shi ba sai wanda yake da ƙwarewa a wannan harkar.
Ƙwarewa, dole.
Ga harkar su real estate ɗin nan. Real estate musamman a garuruwa manya irin su Abuja, su Lagos, Kano ɗin ma yanzu, za ka ga wato ana samun riba mai nauyin gaske.
Harkar gine-ginen gidaje.
Mai nauyin gaske wacce za ta baka dama a lokaci kankani ka ninka kuɗin da kake ka zuba ko wani abu mai kama da wannan.
zuba.
So wannan duk yana cikin ayyukan da ake a capital market, wanda banki yana yin wasu ɓangarori na waɗannan ayyukan.
Duk irin wannan.
A banki, babban amfanin banki shine ajiya. Ka ajiye kuɗin ka sanda kake so ka karɓe su sanda kake so.
To in na je irin wannan su mudarabar da ake da waye na ajiye, ba shi ne mafi ala ba da ke.
Ba shine gaskiya mafi a'ala ba. Mafi a'ala shine ka ya fi wanda baya ajiyewa.
Ya dai fi wanda baya ajiyewa ne kawai.
Kuma za a ce kuɗin ka zai dan za ka dan amfana da wani abu, amma dan kaɗan gaskiya.
Amma gaskiya ni ma dai na nake.
Ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne. Yawanci bankunan nan ko da ka sun saka maka a mudaraba investment account irin wanda suke kira, za ga ribar ba ta da yawa.
Eh, na gane.
Wanda na sani suna wuta a irin wannan a bankin suna su ba kashi 13, 14. Amma yawanci za ga wani ma kashi 7, kashi 6 cikin 100. Wanda kuɗi ne gaskiya kaɗan in ka kwatanta shi da abin da za ka iya samu in ka tsallaka can capital market.
Da zai Capital market.
Eh.
Idan yanzu misali na zo sai na ce to kai, ai na ji ko bayanin Malam Nabil nan duka fa ya ratsa ni. Sai na zo na ce maka to gani na zo zan fara investment. Me za ka ce?
To zan ce maka sannu da zuwa.
Eh, yawa.
Kuma ka sani cewa investment yana buƙatar wato ainihin haƙuri, yana buƙatar a yi shi cikin tsari. So Ni tunda ni kaga ni am a registered member da Securities and Exchange Commission, shi yasa ma nake da kamfani, kuma ina da cikakken license. To in yana so zai iya ajiye kuɗi wurina. Zan buɗe masa account a kamfaninmu na Kunuz Investments Limited, za a kuma yi masa investing.
Kamfani.
To amfanin ya wakilta mu mu yi shine wancan abin da nake jiye maka, nake jiye musu tsoro na cewa baka da ƙwarewa, ka je ka shiga kanka gaba gaɗi kuma ka je kuɗin ka su dilme. To yanzu ni da team ɗina waɗanda duke muna da shekaru, nakan ce mu huɗu manya, kusa in ka tara shekarunmu na aiki sun kusa shekara 60.
Ku da kuke wurin.
Na experience mu ba a harkar kuɗi. Tunda ni ina da shekara 20, sauran ma duk kusan suna da shekara 20 20. So kaga wannan za mu zauna ƙwarewa na aiki.
Ƙwarewa ce. Kuma kowa da ɓangaren shi a ƙwarewan ma.
A ɓangaren sa, amma dai duk dai yana da alaƙa da kuɗi. So kaga za mu zaɓi inda ya dace sai mu sa kuɗinka. To kuɗinka zai zamto ba a wuri ɗaya za a sa shi ba. Za mu kakkasa shi ne. Wani ɓangaren za mu sa shi a irin su sukuk ɗin. Wani ɓangaren za mu sa shi a irin su misali real estate. Wani ɓangaren za mu sa shi a cikin shares. Wani ɓangaren za mu saka maka shi a cikin harkar financing, domin muna financing mu ma irin wanda banki yake, mutum a sai masa misali mota ko gida ko sola, musamman sola ɗin nan dai da ake ɗan matsalar rashin wuta.
Mota ko gida. Yanzu ai tana tafiya sosai.
To gaskiya muna financing na sola sosai. Muna kuma irin building materials, mutum yana so ya gini, yana son kayan aiki, za a siya a sayar masa. So wannan shine inda za mu sa kuɗinka. So kenan kuɗinka ba a wuri ɗaya yake ba.
An karkasa su.
Kuɗinka an karkasa su, wanda diversification, wannan rarrabawar, shine abin da zai sa ba za a samu asara ba.
In can ya cushe, nan ya
In can ya cushe, ba zai yiwu a ce gaba ɗaya duka ba sa yi ba. Ba zai yiwu a ce gaba ɗaya abin ya kulle ba. Wanda kai da ɗan kuɗin ka ƙilan miliyan 2 ba za ka iya yin duka waɗannan da na faɗa, ko ɗaya ba za ka iya yi ba.
Ba zai yi ba.
Amma yanzu ga wata dama da kuɗinka yana can, yana can, yana can, yana can, yana can. A ƙarshen wata za a ɗauki average, sai a baka riba na wato ainihin abin da aka samu daga dukkanin waɗannan, tunda kamar pool ne. Pool ne inda za a zuba kuɗin gaba ɗaya. To kai ma kana ciki, duk abin da wannan pool ɗin ya haifa yawwa, za ka samu riba ka a ciki.
An ya fito can, an ya fito, an ya fito, an haɗa maka. Ga riba. Menene akwai mafi ƙarancin kuɗin da ya kamata, misali in mutum yana son ya investing, ya kamata ya yi da su?
To
Yaya sukuk ɗin? Ina son kai mun bayani saboda wannan dama ce da Ɗaya daga cikin gudunmawar da mu zami shine Mabuɗi muna ƙoƙarin fito da duk wasu abubuwa da suka shafi arewa saboda mutanen mu su gane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mutane su gane.
Mutanen mu suna da tsoron investment. Haka kawai in je in sa kuɗi na ban san ina ba, kamar yadda yanzu kake ta mana bayanin ga yanda abu yake.
Sosai da Ƙwarai da gaske.
Da menene mafi karanci ya kamata in zo in shiga investment? Sannan kuma ta ya zan gane sahihan wurare, kamar yadda kace kana da license da sauransu? Za ka iya ƙara buɗa mu?
To ya danganta.
Musamman za ka iya ɗora misali da wannan su ga kuma na samu diary na. Na gode.
Wato ya danganta da irin instrument ɗin.
Kunuz ko?
Eh, kunuz, Kunuz.
Investment.
Kunuz yana nufin taskoki.
Taskoki da Larabci.
Taskoki da Larabci. So ya danganta da irin inda za a sa kuɗin. Akwai irin su private funds, public funds. Public funds zaka ga zaka iya fara ma wani daga 5,000, daga 10,000, kusan kowa ma zai iya. Zaka iya yin investing daga cikin su.
Ba magana ce ta miliyan kaza ba.
Ba magana ta miliyan kaza ba. Irin private funds ne yawanci ake ɗan ɗaga su. To kuma su ma daman ba wai dan su ne ba a fiye tallata ba, sai ka je kamfani su ne za su gaya maka ga tsarin yadda kamfanin su yake.
Tsari.
Wanda za ka ga 500,000 ne, wasu za ka ga 100,000 ne da sauransu. So amma wanda ya sa da yawa kan tabbas ya fi ganin amfanin abun sosai.
Zai sa da
Akwai irin su sukuk ɗin, na san sanda aka fitar da sukuk.
Shi yanzu wannan sukuk ɗin ya yake? Zan so ka ɗan mana bayani saboda yawanci shi ban daɗe ni ma kaina da fara jin shi ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Amma dai an ɗan fara gaya min cewa kamar ana ɗaukar kuɗi ne ko a saka a ayyuka ne ko me.
Ƙwarai da
So kai mana bayani tun daga wanda ya san menene abu.
Wani yake cewa, "Kai, wannan kamfanin sukuk yana samun kuɗi." Shi ya zaci kamfani ne.
To ka gani ma ai sai in ce to ba kamfani bane?
Sai ka zaci kamfani ne. To sukuk yana nufin certificate.
To shi ya yake?
Certificate ne na shaidar mallaka. Certificate ne na shaidar mallaka.
Mallakar me?
Ka mallaki wani abu. Ka mallaki ko gida ko titi ko wani abu. Amma wani ɓangare aka yanka gutsire aka baka na cikin wancan. To yanzu misali a ce muna so mu gina titi kamar yadda gwamnati take yi.
Take yi.
Tana so ta gina tituna, amma ba za ta iya, ba ta da kuɗi yanzu, ko ba ta so ta sa kuɗin da take da shi saboda tana da wasu buƙatu na gargawa, tana so ta tura wannan gaba. To.
Sai a ce to ana neman mutane, ku zo ku sayi titi, ku zo ku sayi wato fili da titin da za a gina nan gaba. Saboda haka sai ka zo ka invest a cikin wannan titin. Sai gwamnati ta baka certificate na cewa kana da hakkin mallaka a cikin wannan investment da za a yi na wannan titin.
Na gane.
Saboda haka sai gwamnati ta sai in ka biya, misali ka saka miliyan 1, sai a baka certificate cewa kana da sukuk na miliyan 1.
Kaso a can.
Yawwa. To yanzu wannan kuɗin gwamnati ƙila sai ta tara biliyan 100.
A kai.
Ta tara biliyan 100 na mutane.
Na
To wannan biliyan 100 ɗin sai ta ɗauke shi, sai ta ba wa Ministry of Works and Housing misali.
Ma'aikata.
Ministry of Works and Housing su kuma sai su je su yi ta titi, su yi ta titi. Yanzu titin na waye? Na mutane ne.
Na mutane ne.
Mutane ne suka fara mallaka. Bayan an gama titi tsaf, sai gwamnati ta ce to yanzu zan biya ku, zan karɓi titin a matsayin haya. Ina ba ku rental, sannan kuma zan saya in dawo muku da kuɗin ku.
Wato mun siya amma za mu dinga biyan ku.
Za mu riƙa biyan ku.
Har mu karɓa.
Saboda haka kaga idan gwamnati ce za ta baka kashi 18% duk shekara. To da ka saka miliyan 1, to za ta dawo maka da 180,000 duk shekara akan amfani da titin da kai da ka bayar. Sannan kuma waccan miliyan 1 ɗin tana nan, za a dawo maka da ita a ƙarshen lokacinka.
In loka misali gwamnati ta ɗauki shekara 10.
A ce shekara 10 ne.
Misali. Misali.
To kaga za ka riƙa samun 180 80 80 ɗin nan na Shekara 10.
Har shekara 10. Kuma ga investment ɗin
Sannan ga dubu miliyan 1 ɗin tana nan. A ƙarshen shekara sai a ci to ga miliyan 1 ɗinka.
Tana nan. Shi kenan ba ka rabin da mu.
Dawo maka da ita. Ba kare bin da mu. To wannan irin wannan investment ɗin mutane ba su gane shi ba.
Na gane. Shi ne ce ya daɗe da fitowa ne ko sabo ne?
A'a. To ya daɗe.
Dan ni ma kaina wallahi ban daɗe da ji.
A Najeriya dai kan sabo ne, tunda kaga Najeriya ina ga na farko da aka yi around 20 wanda Osun akwai Family Home sun yi, akwai Osun State sun yi, su ne na farko farko around 2013 or so.
Da suka fara.
Daga baya ne wajen 2017 gwamnati ta fara, kuma tun da aka fara duk wanda aka yi zaga ana oversubscribing, wato kuɗin da gwamnati take tarawa yana ninninka kuɗin da take nema.
Ya ninka. Take nema. Wow. Saboda mutane sun gane amfani.
Wanda yake nuna akwai buƙatu kuma an gane daɗin abu. Yanzu sa misali a ce 1 billion kamfani ya ɗauka ya zuba, ya zuba 1 billion a sukuk. Duk shekara in 18% ne, za a bata kusan miliyan 180. Wani investment ne kana kwance naira miliyan 180 za ta riƙa shigo maka daga 1 billion.
Za ta fito. Gaskiya ba kaɗan ba ne.
Ba da wahala a samu.
Ba da wahala.
To shi yasa irin wannan wurare ne gaskiya da yake da kyau gaskiya mu gwaggwada su.
Idan muka kalli shi kamar kamfanin kuɗin nan na Kunuzi nan, akwai kamfanonin investment da yawa a Najeriya. A arewa ma akwai wasu, na san ba za a rasa ba. Amma har yanzu ban ji wani wanda za a ce gangan yana ana jin sunan shi kamar me ba daga arewa misali. Kuma kila duk suna da irin wannan ƙwarewar, amma me yasa ba a jin su? Sannan kuma kai yanzu da kuka fito da wannan, yaya za a ji ku? Ya za a yi ku samu amincewa? Yaya za a yi tsarin ku ya zama ya bambanta da na kowa?
To Allah ya bada lada. Wato mu ni abin da nan kalli all fund managers ma masu irin wannan business din namu, sai na fahimci gaskiya babu su dai a ƙasan arewa sosai, irin jihohinmu na arewa, ko dai a Abuja ko a Lagos. Kusan duk wanda za ga yayi Abuja, Lagos, saboda nan ne kuɗin yake. Saboda haka babu tunanin wato taimakawa al'umma da wayar da kansu da yawa.
Su gane.
Babu ɓangaren impact, lasting impact yana cikin takenmu. Muna son mu samar da wato tasiri mai ɗorewa ga al'umma.
Mai ɗorewa.
So wannan yana cikin gaskiya dalilin da ya sa mu sai muka zaɓi cewa mu riƙa fitowa muna gaya wa mutane, muna wayar da kan mutane akan muhimmancin su riƙa yin investing ɗin kuɗaɗensu domin su ga sun samu riba.
Wanda zai doki zukata.
We are Sharia compliant. Mu kaga ba ma yin harkar interest, babu caca, ba za mu sa kuɗin ka a harkar giya ba, ba za mu sa duka wannan haramcin ba za mu yi shi ba.
Duk wani haramci.
Kuma ko da SEC da ta ba mu license, ta ba mu license bisa ka'ida za mu bi shari'a. Kenan da SEC za ta zo ta ga ba ma bin shari'a, za ta iya ƙwace license ɗinta. Ta hana mu.
To ba ku damu da kudanci ba? Misali ku ce bari mu yi gaba ɗaya?
Mun damu da kudanci. Mun damu da kudanci.
Me yasa ku zaɓi ku yi na shari'a?
Amma mun fara daga wannan gaskiya saboda mu musulmai ne.
Na gane.
Kuma mun yi imani cewa riba haramun ce, kuma abin da muka koya muka kware kenan a kai. To bai kamata kuma mu zo mu ɓata rawar mu da tsalle ba.
Ba a aikata ba.
Muna ganin ba zai yiwu a haɗa mai kyau da mara kyau ba. Yana da kyau musulmi a koyaushe ya kula da addininsa, ya yi kuma abin da ya kamata. Kuma wani abin sha'awa, kullum ina faɗa in ce ba ka buƙatar sai ka ci interest sannan za ka samu riba.
To ma interest wani lokaci ga nawa ce a bankuna ma.
Nawa ce ma a bankuna.
Ga zunubi, ga kuma kuɗi kaɗan.
Amma akwai masu ma bayarwa da ɗan yawa.
Da yawa, ya danganta da investment.
Amma Amma in ka yi tsarin ka na musulunci mai kyau, za ka samu kamar wancan kuɗin. Muna charging profits up to 30% per annum, up to 40% per annum wajen clients ɗinmu.
Kaso 30, 50.
Wanda shi ma 30 ko 40, wanda shi ma wancan da yake conventional ɗin za ka ga baya da ya wuce haka.
Zai wuce.
Kenan ba matsalar ba a wai a abi na musuluncin bane ba, za a samu ribar, kuma za a samu riba wani lokaci ma har ɗoriya akan wancan. So Yawwa, so mu gaskiya mun bambanta, kuma muna ganin cewa wato ba za mu zo kawai mu zama abu wanda yake kamar yadda nake cewa mu ɗaura tayi kawai mu tsaya a cikin AC muna aiki ba.
Gara ma a tsarin. To me za ku yi?
Ni abin da na yi imani shine za mu naɗe hannun riga, za mu sa boot, za mu shiga daji, za mu shiga gona, za mu shiga kasuwa, za a yi gumurzu da mu.
Wanda zai bambanta ku.
Muna so mu shiga real sector, yadda za mu yi tasiri a cikin al'ummanmu ta kai tsaye, ba kawai ya zama manya ne kawai suke Tadawuli da kuɗi ba.
suka sani ba. Kamar yadda ka ce Abuja, Lagos.
Abuja, Lagos. Allah yana cewa kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, ba a son dukiya ta zama kawai masu kuɗi ne tsakankanin su.
Suke ta faman
Muna son hatana wanda yake da albashin nan na ₦100,000 ya zama shi ma ya ci ribar wannan al'amarin. Muna son mai sai da ƙosai da mai tura baro, in ya ga dama zai ci amfani daga Kunuz. Muna so in mun karɓi kuɗaɗen mutane mu sai wa mutanen nan masu buƙata, mu yi tsari mai kyau yadda kuɗinmu zai dawo su su amfana, kuma shi wanda ya bada kuɗi ya amfana. Domin duk wani risk management practices ba wanda za mu yi wasa da shi.
Na gane.
Hanyoyin karewa daga hatsari ba wanda ba za mu yi amfani da shi. Da wani lokacin ma ana cewa har muna yin tsanani da yawa. To amma kullum abin da nake cewa, kuɗin mutane ne, ko da a ce muna son taimakon, to kuma fa sai mun bi tsari.
Daga farawar ku zuwa yanzu, wani irin buɗi kuka gani wanda zai iya ce za ku iya cewa eh, wannan abun ya kamata mu ci gaba, ko kuma anya wannan zai yi? Me kuka gani?
To.
Musamman in ka kalli mutanenmu na arewa da maganar investment ne da muke magana akai.
Gaskiya ne.
Sa hannun jari.
To gaskiya ni abin da yake burge ni shine duk sanda na yi program irin wannan, za a yi ta kira, za a yi ta neman mu, kuma za ka ga an zo ana ta ƙara kawo kuɗi, ana neman ko dai a nemi ƙarin bayani ko shawarwari. Kuma wani abin da yake ƙara burge ni shine wuraren da ma ba mu yi tsammani ba sai ka ga muna exploring ɗinsu.
Kuna sake gano
Misali masallaci, sai su ce su ma suna so su yi.
Oh, masallatai.
Kamar yanzu shekaran jiya, wannan satin ne, wani ya zo min ya ce ai shi ya yi waƙafi na iyalinsa. Amma dama yana ta tunanin kuɗin da suke ɗan tarawa ya za a yi da shi. Na ce to ai dama yana cikin manufanmu shine a raya waƙafin nan. Saboda haka abin da ya shi ne To, waƙafi shine kana da dukiya ko wani gida ko wani abu, sai ka ce to wannan dukiyar ko gidan ko wani dai abu mai amfani na ba wa Allah shi, kuma na bar shi, na yi declaring ɗinsa, na ajiye shi, duk wanda yake so ya amfana da shi ila yawmil qiyamah.
Me ake nufi da waƙafi? Ga wanda bai sani. Ba gado.
Ba gado, sannan ba wanda zai sayar da shi, ba wanda zai ce kuma nashi ne.
Nashi ne.
Ni ma ba nawa bane.
Amma dai an san wannan iyalin su ke da shi.
Yawwa.
Amma ba mallakarsu ba.
Wannan idan na iyali ne kenan. To zaka iya wa iyalinka haka.
Na gane, to na
Muhimmancin na iyalin na wanda shi muke ta ƙara ba da shawara. Idan ka ware wata dukiya, ka ce to wannan dukiyar na ware shi waƙafi ga iyalina, sai ka ajiye shi misali a irin su Kunuz. Kunuz misali tana baka kashi 20% duk shekara. Sai a ce ka aji miliyan 10. Kaga duk shekara miliyan 2.
Biyu.
Za ka iya cewa to wannan miliyan 2 ɗin nan da ake samu riba, duk buƙatun kuɗin makarantar yara na a yi da su.
Ya yi da su.
Ko ina raye ko ba na raye. Saboda haka yau ka yi musu garkuwa.
Ka ba su garkuwa.
So wannan ka yi declare ɗin wannan kuɗin na kuɗin makarantar yaranka, wani trust fund ne for the family.
Wani trust fund. To shi wancan da ya zo maka da shawara haka ka koya masa kenan?
A da shawararsa ya zo.
Eh, to.
Ya zo ya riga ya rijista, yana da yana da nashi wakaf ɗin, to amma ba su fara juya kuɗin ba, su dai suna tara kuɗi. Sai ya zo mu ya ce, to wani abu za ku iya mana a Kunuz? Muka ce za mu yi muku investing, za mu riƙa baku profit, ga kuma irin profit ɗin da za mu riƙa baku, kuma da izinin Allah wannan profit ɗin zai ɗore insha Allah, sai dai abin da ya gaba, ba ma abin da zai baya ba. Sannan fa ka manta kuɗin yana nan shi ma da aka kawo ɗin. Su fatan mu nan gaba ya zama mu samu wani product mai zaman kansa na wakafin, wanda duk wanda ya saka shi, domin wannan muna buƙatar kuma sai mun zama trustees.
Na wakafi. Oh, ku kanku.
Eh, yana cikin abubuwan da muke fata mu kafa trustee. Trustee ba irin trust da kake sani ba. Akwai trustee na SEC, wanda SEC za ta baka license ka iya karɓar amanoni ka riƙe.
Su Ina ne SEC?
Securities and Exchange Commission ita ce hukuma da take kula da kasuwar shinku, kasuwar hada-hada kuɗi da kasuwar inda ake wannan ɗin jari.
Kasuwar shinku da
So idan mun zama wannan, yana nufin cewa ko gida za ka iya zuwa ka damƙa wa Kunuz. Sai mu kawai abin da za mu yi, mu ɗan riƙa cajin service fee.
Ko na gina wata plaza.
Ko ka gina plaza ka bar mana ita, ka ce ka bar da ita waƙafi wa iyalinka. To ko iyalinka ba su zo isa su zo su ƙwace ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda
To ana da lokacin da zaka iya cewa in suna so a basu?
Ito in waƙafin ya faɗi haka. Amma waƙafi in kai wa iyalinka, ko bayan ka bar duniya zai ci gaba da zama har abada.
Za su ci gaba da mora.
Ma damar akwai raguwar wani cikin iyalinka a raye a lokacin, Sai ya mora.
To sai ya mori wannan.
In babu, an rasa, sai a mayar wa hukuma da shi. Sai hukuma ta yi assigning da ta zama general charity. Amma still ba wani da zai zo
Ko kuma a cika zan iya cewa idan na bada suna mora, suna mora, sai zama yara duka sun girma da jikoki, ba wanda zai mori wannan kuɗin, sai na ce to na ɗauki wannan masallacin
Plaza.
Plaza na danƙa ta a matsayin cewa a ci gaba da taimakon masallacin Sultan Bello misali.
Allah ya saka da alheri. Wannan ma yayi daidai. So So shi abinda mai waƙafi ya faɗa daidai take da aya da hadisi.
Ko gidan marayu.
Dole abu abin da shi mai waƙafin ya faɗa. Hukuncin sa kamar hukuncin shari'a ne.
Wasiya
Ba a isa a fita ba. In za a sauka ko sai an je kotu. Sai an samu court order da za ta ba da dama a canza wannan wato instruction ko condition, wannan sharaɗin. Afwan.
Sharaɗi.
Wannan sharaɗin da shi wato ainihin mai waƙafin ya bayar. Sosai.
Mu kalli wasu abu guda biyu wanda na tabbatar mai kallon mu da sauraro zai so ya ji. Akwai maganar in 'yan boko sosai wanda zai iya ce maka Zan ce maka, a Malam Nabil, idan ne investing duk wannan abu, mecece inshora ta?
Allah ya baka lada.
Menene zai kare mu wannan dukiyar da ba za ku zo rana ɗaya kawai kuma wallahi kuɗin nan duk sun rushe?
Duk sun rushe, astaghfirullah wa atubu ilayh.
Zuciya ta buga.
Wannan tambaya ce mai matuƙar kyau.
Mutum ya mutu. Ya ɗaya kenan kafin ɗaya.
Eh, to wannan zan iya ce maka investments ɗinmu muna insurance ɗinsu. Mu kanmu muna insurance ɗin duk abin da za mu invest. Misali, idan za mu sa wa mutum solar, za mu yi insurance ɗinta. Idan za mu sayo wa mutum mota, Kariya.
Kariya kenan.
Yawwa, ita ma za mu ba ta inshora. So duk waɗannan abubuwan ana da inshoran da aka yi musu, wanda idan wani abu ya faru, shi wannan investment ɗin it is insured.
Tunda kuna biyan inshora.
Eh, tunda muna biyan inshora. Sannan kuma daga cikin wani abu da zai sa ya samu nutsuwa a kai shine investment ɗin fa ba abu ɗaya bane ba. A lokaci guda za ka ga portfolio ɗin, saboda we are managing a portfolio. Portfolio shine guraben da kake kasuwanci da yawa. Za su iya kaiwa fa har 100 a lokaci ɗaya.
Na gane.
To ba zai yiwu a ce duka su faɗi ba a lokaci ɗaya.
Kowa ya faɗi, zai wahala gaskiya, ba zai yiwu.
Ba zai yiwu ba. Ni dai na aiki a banki kuma na ga mudaraba account, ba a taɓa samun shekarar da ba riba ba.
Baka ga yayi ba.
Ba a taɓa samun gaba ba. Akwai lokacin da nake tunawa aka ɗan samu matsala wajen ba da riba. Me ya kawo matsala? Maybe tunda misali ne zan iya bayarwa nan. To wannan ya fi ƙarfin kowa. Lokaci guda sai aka ce an koma cashless.
Kuɗi kuɗi a kati.
Kuɗi a kati.
Ko a intanet.
Kowa intanet. Kowa ya je dinga mai da kuɗin sa, aka ce za a canza kuɗi, idan baka mai da kuɗinka ba za ka yi asara.
Za ka yi asara.
Ba mu da iya tunowa abin da ya faru shekarun baya nan ba da daɗewa ba. To sai zama bankuna sun tara kuɗi, sun tara kuɗi, sun tara kuɗi. A ƙanƙanin lokaci, ƙila a sati 2, ƙilan da banki yana da ajiyar ƙilan biliyan 10, a sati 2 sai ta zama biliyan kusan 100.
Sai ta ninka. 100.
So kuɗin da suka shigo maka baka shirya ba, ai kaga baka juya su ba.
Baka juya su ba.
To sai ya zama akwai rigima, Ya za a raba yar ribar da take akan biliyan 10 ɗin nan kadai da ita aka juya waccan biliyan Ga wasu sun shigo kuma ba a shirya ba.
Kuma ga wasu sun shigo.
To ni dai irin wannan ne na san cewa za a iya cewa to gaskiya kai haƙuri, abu ya cushe, ba a samu riba ba.
Ya cushe.
Ba cewa ne an yi asara ba, ba a samu riba ba.
Ribar da ta isa kila.
Za ta isa ba. So irin wannan gaskiya yana da wahala, kuma shi ake ce masa systemic risk.
Riba daban, asara daban.
Systemic risk, kamar lokacin corona.
Wato gangancin da ba wai na da gangan bane.
Ya fi ƙarfin kamfani.
Ba na da gangan bane.
Kuma duniya kowa ta ya san cewa abin da yake faruwa ke.
Yana. Na gane.
Wani abin zai faru saboda government policy, wani abu zai faru saboda wani calamity, wani abu na bala'i, musiba da zai sauka al'umma, ko wani abu mai kama da wannan. So in wannan ne, to ba za mu iya kare kanmu da shi ba.
Ba zai yi ba.
Amma dai na cikin gida, insha Allah an kare shi.
Insha Allah.
Shi ma in ka an tabbata cewa laifinmu ne, dole mu biya.
Ko biya haka.
Idan akwai ganganci a wurinmu, to dole za mu biya.
Ai, to ka wanke mana wannan.
Yawwa.
To sai kuma mu je ɗaya tambayar da na ce dama na ce tambaya guda biyu ce. Ya zan yi in gamsu cewa Nigerian, ko in ce human factor na ɗan adantaka, akwai maganan cin hanci da rashawa, akwai maganan almundahanan kuɗaɗen mutane, akwai maganar da ciki, duk dai su ne haɗa da almundahana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Menene zai tabbatar min cewa idan na zo wurin ku irin kamar su Kunuzi nan, na ce to na zo ga kuɗi na, menene zai tabbatar min cewa yau kana Abuja muna interview, ba za a yi maka waya gobe a ce, "Malam Nabil, manajawa na fa ya gudu da kuɗin mutane"?
Inna lillahi.
Tawa duk wannan tambayar da nake maka shine tambayar da mai kallo da sauraro da yake sanya wannan abin zai yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To tabbas akwai Akwai schemes wanda suke na ƙarya, wanda mu kan muna ce musu Ponzi schemes.
Yarda kenan muke magana.
Ta kanta hukumar Securities and Exchange Commission suna ta ƙoƙarin wayar da kan mutane akan su riƙa kula da irin waɗannan. So tabbas inda a ce ba da gaske muke ba, ba zan ma iya fitowa interview ba.
Kai magana ba.
Saboda duk wanda suke da irin wannan yawanci a ɓoye a ɓoye suke aiki.
Ba adireshi.
Ba zai yiwu Ba zai yiwu ka zo ka yi ka tara kuɗi an ga fuskar ka ba kuma ka gudu.
komai.
Zai yi wahala gaskiya.
Ga iyali, ga dangi.
Ga iyali, ga dangi, ga tarihin ka an sani, ga komai. Sannan kuma na biyu, a sani cewa mu muna da cikakkiyar license da Securities and Exchange Commission, kuma suna bibiyan mu, suna bin kwakwafin mu. Akwai report ɗin da duk wata sai mun biya.
Ku biya.
Sannan duk wanda muka buɗe masa account, akwai irin su NFIU, National Financial Intelligence Unit, Nigerian Financial Intelligence Unit, muna musu reporting na clients mu.
Unit. Su waye suka zo suka sa?
Komai ana sa kuɗi, ana sa ido, an san ido kamar da yadda ake a banki.
Akwai ido. Banki.
Ba wai kawai tsari ne da tsakanin mu da kai ba. A'a, hukuma tana a dabaibaye, tana dabaibaye da mu.
Ya wuce matakin
Sannan kuma yau da mun fara digirgire da kuɗin mutane, wallahi za su karɓe kamfanin.
Za su gane.
Karɓewa ma za su yi. Ai mun gani akwai wasu bankunan da CBN take karɓewa.
Cak.
To mu ma tana yin haka. Saboda haka dole dole ka tsaya ka yi abin da za ka yi.
So hankali ya kwanta.
Sannan duk wanda ma bai gamsu ba, zai iya shiga website ɗin Securities and Exchange Commission. Akwai inda aka yi listing ɗin kamfanonin da ta aminta da su.
Yadda da su.
Za ta gani muna ciki ko ba ma ciki.
Kuna ciki. Shikenan.
Sannan kuma kullum wanda ma ya kira ni, "Salamu alaikum annabi Allah, ina da kuɗi zan sa," in ce zo office, ka zo mu haɗu. Ba magana ce ta waya ba gaskiya.
Ba maganan waya ba ce, gaskiya ne.
Ba magana ce, ban faye son magana ta waya ba saboda rashin yadda yana shiga a cikin wani.
A zama kai ga da ga.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
To bari mu dan, kafin mu rufe hirar, bari mu magana akan kamar da kai dan yi magana irin su Ponzi schemes nan da ake da sauransu. Ya zan yi in gane wannan scheme ne, irin wannan Ponzi ne ko wani ne musamman?
To gaskiya alama ta farko shine ba su da rajista, ba su da license. Duk wanda ya fara maka tambaya, ka ce turo min license ɗinka, ina so in ga license ɗinka.
Okay. Kila ya tsere daga nan kenan.
Za ka ga yayi turus, zai ce wannan ya san me yake. Ko kuma ka ga ana taimaka gaggawa, kawo, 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 kawo.
Za mu turo.
Wannan yaushe za ka turo? Ai ta kiran ka, ai ta damun ka. Ni gaskiya in ma ko zan maka magana ko zan marketing, so ɗaya zan maka magana.
Kar a yi asara.
In baka so shikenan, har ka kace kai ka ga dama.
Shikenan. Alamar gaskiya kenan.
Yawwa, ba zan matsa maka ba.
Ba desperation.
Amma in wannan ne, za ka ga akwai desperation. Sannan na uku, za ka ci gaji ribar ta wuce hankali.
Akwai ordinary president namu. Na ga wani Ahmed Isa, na ga wani bidiyo nashi ya tarfa wata a wannan, wai tana cewa in ya saka, zai saka 400,000 da wani abu, kuma a cikin awa 3 za a sa masa ko miliyan kaza.
Ahmed Isa. Bata san waye ba.
Bata san waye ba.
Ni na aiki, mun yi aiki da shi da daɗewa.
To kuma a live kaga ya saka ta.
Yana
So kaga shi ya san akwai kuma yaran da zaka ji ana yi maka, zaka iya ganewa idan kana da wayewa, zaka ji kai wannan bai ba.
Wannan anya.
To da zarar ka ɗan yi doubt, kar ka ci gaba.
Shikenan.
Kawai ka dakata.
Na gane.
Kuma kai ko da ka san mutum, ko da ka yarda da shi, kada ka bashi kuɗinka, ka tsaya ka ɗan yi bincike.
In an bi ta inda ka sani.
Na ɗaya, shi waye? Sannan na biyu, kamfanin da ya faɗa da gaske ne ko babu? Ni na san cases da yawa wanda aka ci musu kuɗi. Akwai wani case ɗin da har yanzu yana EFCC da wasu Larabawa abokanai na da suka turo kuɗi suka saka wai za a yi musu investing, wallahi kuɗin nan sun dalme kuma an kasa trace ɗin su ma har yanzu.
Ya tafi. Na gane. So idan muka kalli maganar irin sponsor, so akwai kuma maganar irin su masu sa kuɗi a betting ɗin nan. Menene ra'ayinka akai?
Kai. Wallahi Gaskiya ne, abin ya fara yawa.
Musamman yana na ga arewa abin ya yi yawa.
Kuma duk wannan dai al'ada ta a yi kuɗi da gaggawa. Ko na ga wani ya faso gari na tambaye shi.
Betting dai caca kawai zamu ci a taƙaice.
Caca. Caca haramun ce. Allah subhanahu wataala ya haramta caca. Kuma duk kuɗin da aka samu a caca baya albarka. Kuma duk wannan kaga to suna nan, in dai kaga betting, ba sai na faɗi sunayensu ba, yawwa, za ka gan su duka waɗannan haramun ne.
Akwai shaguna, akwai online, duk suna yi.
Duk wani abu da za a ce ka sa kuɗi, idan wani abu ya faru za a biya ka, in ka bai faru ba za ka samu ba, to wannan caca ce. Kuma it's a zero sum game.
Tuƙin
Ko ka samu gaba ɗaya ko ka rasa gaba ɗaya.
ko Wannan ba
Saboda haka mutuwar kasko ce. Sannan kuma shi wanda fa ya saka wannan betting ɗin, sai da ya gama lissafinsa. Idan na samu mutum 1000 suka shiga wannan harkar, to ko da na ɗauki dubu kaza na bayar, na ci riba. Saboda haka miliyan ɗaya Miliyan biliyan 1 kenan.
Misali mutum 1000 sun sa miliyan 1 ɗaya, na samu biliyan. Biliyan 1.
Biliyan 1.
In na samu biliyan 1, dan na sadaukar musu da miliyan 100 Sai me?
miliyan 500. Miliyan 700 ma Duk ba matsala.
zai ba. Ya ci uku.
Da ya ci miliyan 300. To abin da fa yake faruwa kenan, sai ku zo a yi ta zuba kuɗi, a yi ta zuba kuɗi. Kuɗi ne wanda ba shi da tabbas. Wa kuma tsakani da Allah, yana da kyau har malamai su shiga harkar wannan, su gaya mutane. Ba musulmin da bai san cewa caca haramun ba ce, amma saboda matasanmu irin sai an samu kuɗi da gaggawa, kuma ba samun kuɗi da gaggawa.
Da buƙatar kuɗi. Ku da kuka daɗe kuna investment harka da bankin da wane ne.
Sosai da gaske.
Yaya matasa da suke mugun son su yi kuɗin nan? Wai yana yiwuwa?
Wallahi.
Ka menene ka san shin da muka taru mu 100 muka ce muna da shekaru 20 zuwa 30 duk sai mun yi kuɗi. Me possibility, me yiwuwar mu yi kuɗin nan?
To Allah dai da ya halicce mu gaba ɗaya dai, Allah bai halicce mu cewa kowa sai ya yi mai kuɗi ba.
Yanayin shekaru. Ɗaya kenan.
Kowa da rabansa. Sannan kuma zafin nema, kamar yadda Bahaushe ya ce, baya kawo ba samu. Kai ta zafin nema, kai zafin nema mai ma'ana, kai zafin nema da ilimi, kai zafin nema cikin tsari, wannan shi ake so.
Mai hikima.
Amma ba kawai mujarrad ka ji labari ba, ko ana yin kaza, ko crypto na kawo kuɗi, kawai ka je ka zuba kuɗi a crypto.
Ni ma sai na yi. To shi ma crypto yaya kake kallon abin a taƙaice?
Wallahi crypto ni dai a fahimta ta, dan na ga mutane da yawa da sun shiga crypto ɗin nan ba su ji daɗi ba. Kuma malamai kansu ra'ayoyinsu har yanzu bai haɗu akan menene halaccinsa ba.
Ya bambanta.
Shi yasa ni bana ba da shawara.
Shawara.
Dan adam ya bar wannan.
Abin da kake kokonto, manta da shi.
Mutum ya manta. Akwai saurayin da na sani akan crypto ya zo ya rasa dukiya mai yawa, kuma ya je ta karɓar kuɗin mutane. Sai ya karɓi kuɗin mutane, ƙarshe gaba ɗaya ta rufta da shi.
Kaga ya shiga rigima.
Ya zo ya dinga ɓuya, ko shiga mutane baya yi.
Ba zai iya ba.
To kaga wannan abu, Allah na tuba, bai dace ba.
Ba yadda. A to daga ƙarshen wannan tattaunawar, Malam Nabil, me kake so ni da masu sauraro da kallon mu su tsinta ko mu tsinta?
To abin da nake so shine gaskiya duk wanda Allah ya bashi arziki, ko bai bashi ma arziki mai yawa ba, ko da kaɗan ne, ya ƙoƙari ya alkinta shi, ya amfani da shi yadda zai biya masa buƙata, yadda zai ji daɗinsa tun yana raye a duniya.
Babban abu.
Masu kuma kuɗi da yawa, da Allah su yi tsari mai kyau, ba sai sun bar duniya ba a zo a yi ta rigingimu a family.
A ta tsalle-tsalle.
Irin harkar waƙafin da yana da matuƙar muhimmanci, kai waƙafi na iyalinka.
Yana da kyau.
Ba mu ce kai ta sadaka ba, amma aƙalla ka bar iyalinka kamar yadda Annabi ya ce da Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce masa ka bar duk iyalinka a cikin wadata, Ya fi alkhairi akan ka bar su talakawa su riƙa yawo suna Neman taimako.
neman taimako.
Kaga Annabi ishara ya masa cewa ka tsaya ka tattala abin da Allah ya baka tun kana raye.
Ko ai ta Ka inganta rayuwarsa ko baka nan.
inganta Rayuwarsu ko baka.
Yanda kaga ba za a je ana ta fama kannanka da yanka da yan uwanka ba su riƙe ba, abokanka a dinga cewa tun da ya mutu sun watsar da shi, sun yi wane ne.
Da 'yan uwanka sosai da gaske. Da wani abu da kuma yanzu mai yake damu mu, kaga malami mai addini ya yi hidima wa addini, ya tara, ya bar abubuwa da yawa, amma yana faɗuwa, yana barin duniya, Iyalinsa sun shiga uku, kuma sai dai ka gansu suna, wasu ma ka gansu a rediyo, ka gansu a social media, wane ya riƙe musu dukiya, wane.
Duk iyalin sun shiga uku.
To wallahi duk rashin tsari ne. Tun yanzu da Allah ya baka dama kake numfashi, Annabi ya ce bai kamata musulmi ba yana da abin da zai wasiya ba ya bari kwana 2 bai wasiya a kai ba.
ka gina. Kwarai kuwa.
Kai sauri duk waɗannan abubuwan ka tsara su, ka tattala su.
To Kaga wasiya ta musulmi ce, amma in ka je ƙasashen duniya da aka ci gaba mun gani, zai wahala ka ga baturen da ba shi da wasiya a rubuce, lauya ya sa hannu.
Ka duba gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka duba ka Ka duba ka gani.
Ba za ka gani ba sai a cikin kaso 100 90 suna da wasiya.
To mu kuma mutum nawa ne kafin ka samu ɗaya ɗin ne kila sai ka yi da gaske.
Wani ma yana cewa komai na Allah ne, kuma Allah shi ce.
Komai na Allah ne. Astaghfirullah wa atubu ilayh.
Masha Allah, alhamdulillah. Ah, Malam Nabil, na ji daɗin tattaunawa sosai da kai, kuma insha Allahu rabbi ni daga kaina ni ma zan tuntuɓe ka da sannu ni ma in ga yadda ni ma zan yi investing a In Allah so ya yarda sai an yi da ni ma, ko mun kankantar shi kamar yadda ka faɗa, da kaɗan sai a tara da yawa.
Saka da To insha Allah. In Allah ya yarda muna maka maraba ƙwarai da gaske. Ya kamata ya kamata Yayi yawa. Sosai da gaske.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah kuma ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbal alamin. Malam, mun gode sosai.
Mu ne da godiya wallahi.
Jazakumullahu khairan.
Madalla.
Masha Allah.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, muna godiya da kallo da jimirin sauraron duk da aka yi, sannan kuma da fatan mun tsinci abubuwa da yawa. Ka yi wa kanka faɗa kafin a yi maka, Bahaushe ma haka ya ce. Sannan kuma idan ka ji cewa baka da wanda zai maka faɗa, to sai aka ce ka tafi ka saurari uwa ko uba na abokinka ko wani ɗan uwanka da ake masa faɗa. To wannan daidai yake da abin da muka tattauna a yau. Idan ba mu san waɗanda za su zama manyan 'yan kasuwa 'yan kudanci ko ƙasashen Turawa da za su iya gaya mana gaskiyar ya ake alkinta kuɗi ba, ya ake tattalin su, ya ake magance talaucin da ke damun al'ummarmu, to mun samu ire-iren su Malam Nabil, wanda kuma na tabbatar in Allah su ya yarda ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba, za ku garzaya ku je ku nemi ko shi ko wasu irin su. An dai wayar muku da kai shine babban al'amari. Na gode, da fatan kuma nan ma za ku nufa ba wani wuri ba. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wannan makon in Allah ya so ya yarda a cikin shirin Mabuɗi. Kar a manta, kamar yadda na faɗa, ƙawayen talabijin ɗinmu su ne Liberty TV, Muhasa TV da Tozali TV. Sannan a yi subscribing wannan tashar in a YouTube ake kallo, a kuma bi shafukanmu duka na sada zumunta Mabuɗi Show. Salamu alaikum.